الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من جزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna 23 ga watan Jumada al'akhira, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara 2023, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Mawaƙifin Imaniya na shehun malami Dr. Ahmad Farid, wanda wannan shine wato majalisi na 12. Wannan karatu yana zuwa ne daga nan Sabuwar Kaduna, a nan inda mutane suka fi sanin shi da Sabon Gida, gidan Alhaji Hadi, daga wannan santa, wannan markazi, wannan masallaci na Al'imamu Ahmad. Wanda suke da littafi a hannunsu to su duba, za su ga cewa mun tsaya a shafi na 30 daidai. A majalisun da ya gabata wancan satin mun tsaya mun yi dogon bayani dangane da isnadin ƙissar da ta shahara cewa Ali bin Abi Talib da maganan Allah ya kare shi da yadda mitin ɗin da aka yi a Darun Nadwa, wanda muka zo da littafin Ibn Kasir na tafsirinsa ƙarƙashin wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, da kuma shi kansa sira na Ibn Hisham wanda yake cewa Ibn Ishaq ya kawo, wanda muka faɗi matsalar da ke cikin wannan ƙissa ta cewa ta fuskar isnadi akwai matsala, cewa Sayyidina Ali ya kwana a kan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda su 'yan Shi'a da wannan ne suke ƙoƙarin sai sun ci mutuncin Sayyidina Abubakar, tare da cewa kuma Allah ya nassanta cewa shi abokin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, ko da ta fuskar abin da ya shafi lamarin wato ita hijira ɗin. A dunkule, a dukkan su a gurinmu sahabban Annabi ne, Allah kuma ya ƙare su da yarda. Wa inna ma kawai abin da muka sani muka shaida ta fuskar dalili da ilimi da hankali da sanin ya kamata a tarihi, kamar yadda muke faɗa musu, Sayyidina Abubakar ba tsarin Sayyidina Ali ba ne. Don mun faɗa mun ce abin da ya tabbata cikin littattafan Shi'a, ko da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shekarun Sayyidina Ali shekara 10 ne, shekarun Sayyidina Abubakar kuma 38 ne. Hankali ba zai karɓa ba. A yadda Makka take, Annabi ya fi buƙatar gudunmawar Sayyidina Abubakar sama da gudunmawar mai shekara 10. Sau da haka Sayyidina Ali bai taɓa ɗago kafaɗarsa ba yadda cewa daidai yake da Sayyidina Abubakar, ballantana ma ya yadda cewa ya fi shi. Sau da haka kuma muka ce abin da yake sabiti a littattafan tarihi, a cikin Ƙuraishi wanda ya fara haifar 'ya'ya, ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman, shine wato Sayyidina Alin, wato shi kankin kansa. Wannan kenan. To da haka za mu ga da malam ya kawo wannan kissar da muka yi bayani, sai ce fa hada mawqifun imani, wannan matsayi ne na imani min Haidarata, daga Haidar, wanda Haidar yana nufin suna ne na zaki, wanda su Larabawa suna cewa kasratul asma'i tadullu ala sharafihi, yawaitar sunayen abu yana nuni akan darajar wannan abu. Da haka zaki yana da sunaye a Larabci sun fi 100, daga ciki akwai Haidar. Da haka Larabawa sukan yi amfani da abu biyu. Wani lokaci ana iya haifan mutum, uba ya sa mai suna, sai uwa kuma ta sa mai suna.
Da haka za ku ji yana faɗa sai da na ala Allah ƙare shi da yadda yana cewa a nan lazi, ni ne wanda wa mahaifiya ta samun suna Haidar. To idan aka samu mutum wannan sunan, in yana da 'yan uwa maza, to sai kaga suna ta ƙalilanci da sunan da mahaifiya ta sa wa ɗa. Idan kuma yana da 'yan uwa mata, su kuma sai ga suna ta ƙalilanci da sunan da mahaifi ya sa ma mutum. Saboda haka yana daga ciki. Da haka irin su Hafsa sunan zaki ne, Usama haka sunan zaki ne, hatta Abbas suna ne daga cikin sunayen da zaki yake da ainihin wato shi. To da haka sai yake cewa min haidarata Ali bin Abi Talib wa ma akthara mawaqifahu al-imaniyya, kuma mai ikai mamakin wato gurare wanda Sayyidina Ali ya tsaya, wanda imani da Allah ke sa mutum ya iya tsayawa a wannan wato matsayi din. Wa huwa ya alamu radiyallahu anhu anna Quraish taqsudu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yana sanin cewa Qurayshawa annabi suke nufi. Yuriduna an yufarriqu damahu, suna so su raba jinin manzon Allah a tsakaninsu, fil qaba'il, cikin kabilu. Wa qad athbata Allahu makarahum, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da makircin da suka kullawa annabi cewa sun yi shirin kashe shi. Shine wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suka zo suna kulla maka kafirci, liyuthbituka, wasu suka kawo shawara suka ci a kore ka, a ɗaure ka, aw yaqtuluka, wasu suka ce a kashe ka, aw yukhrijuka, ko suka ce a kore ka daga garin. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suka kulla dabarar da za su kashe annabin Allah. Allah ya yi kulla dabarar da zai kuɓutar da annabin shi. Wallahu khairul makirina, kuma dama Allah ya fi kowa iya kulla dabara. Wannan yasa wani gurin ya ce musu zarni, ku ƙyale ni, wa man yukaddibu bi hadal hadisi, da duk wanda ya karyata wannan Qur'anin, sanastadrijuhum, zan musu talala, zan kama su, min haisu la ya'lamuna, ta inda ba su taba tsammanin zan kan musu ba. Wa umli lahum, Allah madaukakin sarki ya ce ina musu jinkiri ne. Inna kaidi matin, dabarar Allah tana da ƙarfin da in ya kulla ta ya ce sai ka faɗa, babu wanda ya isa ya tsallakar da kai ita. Sai yake cewa walakin nan nufusa, sai dai rayuka, wato tahunu, wato a tuhawwinu, takan wato wulaƙanta abin da ake ganin ba zai iya wulaƙanta ba ma, hatta yanju wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har sai manzon Allah ya tsira. Innahu al-hubbu alladhi mala'a qulubus sahaba. To irin wannan san na gaskiya, wanda abin da ifi komai tsada shine ran dan adam, wanda sahabbai suka yadda suna iya sadaukar da shi, to shine so na gaskiya, shine so na gaskiya. Da haka Allah da zai siye dukiya, ya siye dukiyarsu da kuma rayukansu, sai ce faɗawar cinikin zai biya da aljanna. Fahanat, wato innahu al-hubbu alladhi mala'a qulub as-sahabati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fahanat inda zalika, to sai ta yi sauƙi a gurin haka al'amwal wal arwahu, bayar da dukiyarsu da rayukansu. Mun ka duba ka gani yanzu, ba wai dukiya kore ba, lokaci ma mutane su bayar akan hankar addini ba su da lokaci. Duk in abu ya taso aka ce maka na Allah ne, yadda Allah din ya faɗa ya ce malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi, me yasa in aka ce ku zo ku ba addinin Allah gudunmawa, saqaltum ila al-ard, kuwa sai kaga yana nokewa yana ja baya, baya lokaci. Amma in harkokin mutane ne na duniya, to mutane kan suna da lokaci, amma harkar da ta shafi Allah to ba lokaci. Duk al'ummar da bata iya ba da lokacinta ba akan addini, bata iya ba da kuɗinta ba akan addini, ka zo ka ce wai kana jiran mutane su ba da ransu, to hukama kake ba kama san me kake ba. Wala ba su shirya ba. Wallahi wanda duk bai iya ba da kuɗin shi da lokacin shi ba akan addini, wala ba zai iya ba da ran shi ba. Wannan shi to su kuma sahabbai sai da annabi ya musu tarbiyya, ya zama suna iya ba da lokacinsu da duk abin da suka mallaka saboda addini. Shi sa lokacin da ake buƙatar A bayar da rai dan addini ya tsaya, sai zamanto ba da ran yana da sauƙi a gurinsu saboda yadda suke kallon addini. Fa radiyallahu anhum ajma'ina wa jama'ana bihim fi illiyina. Allah ka yadda da su gabaki ɗaya, Allah ka tara mu a aljanna madaukakiya. To ga misali na biyu bayan Ali bin Abi Talib da ya kawo, shine Muhammadu bin Maslama. Muhammadu bin Maslama wa qatluhu Ka'ab bin al-Ashraf al-Yahudi, da kuma Ashraf ba Yahudi, saboda ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dama wannan sifar su ce, shi yasa Annabi Musa da kanshi zaka ji yana cewa lima tu'zuna ni, dan me za ku duga cutar da ni, wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, bayan kun san cewa ni dan sako ne daga wajen Allah zuwa gare ku. Wannan yasa Allah ya kira mu ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa, kar ku zama kamar wanda suka cuci Annabi Musa. Fa barra'ahu Allah mimma qalu, Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suka faɗa. Wa kana inda Allah wajiha, Annabi Musa yana da matsayi a gurin Allah. To ga yadda kissar take. An Jabir bin Abdullah qala radiyallahu anhu ma qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce malli Ka'ab bin al-Ashraf, dan Allah waye zai ɗaukan min mataki akan Ka'ab bin al-Ashraf? Fa innahu adallaha wa rasulahu, domin ya cutar da Allah da manzon Allah. Fa qama Muhammad bin Maslama, annabi yana faɗa ya ce waye zai ɗaukan min mataki a bakan abu kaza? Sai Muhammad bin Maslama kawai imiki. So shi yasa akwai wani jami'in tsaro da muka haɗu da shi, ya ce min akwai wani kwas da ya je ƙarƙashin hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS. Ya ce abin da ya faru na waƙi a Uhudu sai da suka karanta shi a kwas ɗin harfan bi harfan. Amma abin da su kuma ake so a isan musu da saƙo natijarsa shine girmama shugabanci da bin shugabanci. Da zaran an saɓawa wanda duk aka ce jagorance ku akan abu, to komai kuma na iya faru. Wanda mun san cewa mutum 50 ne annabi ya ɗora ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, 40 suka sakko, 10 kawai suka rage. Wannan 40 ɗin da suka saba umarnin shugaba, masifa ce ta janyo aka kashe mutum 72 cikin musulmi. Wannan masifa ce ta janyo a ranar har annabi sai da ta shafa, har shi sai da ta shafa. So a ƙa'idar sahabbai, yanzu ba annabi ya ce malli lika'ab ibn al-ashraf fa innahu adha Allah wa rasulahu ba, to wallahi ba za su ce mai ba iyawa ba. Saboda haka inda annabi zai nuna makarantar nan gabaki ɗaya yana da rai, idan ya ce a ɗauko makarantar, wallahi ba wanda zai tambayi annabi ce haɓa ya rasulullahi, yanzu ka kalli wannan gini ka ce a ɗauko shi, kai ma ka san wallahi sai dai su ce mai in sun ɗauko ina za su aji. Amma mustahili ne ba sa jin annabi zai ce a ɗauko kuma abin ba zai ɗauko ba. Shi yasa duk yadda yake yana cewa mallaka Abu bin al-Ashraf fa innahu adha Allah wa rasulahu. Fa qama Muhammad bin Maslama, kai Muhammad bin Maslama imiki ya ce ya Rasulullahi, atuhibbu an aqtulahu, so kake in je in kashe shi ne? Qala na'am, sai ce eh. Qala, sai ce fa adalli an aqula shay'an, to yana so ka bani dama in na je gurin shi in faɗi wani abu wanda ya shafe ka. An fahimta yi? In faɗi wasu kalmomi da suka shafe ka don ya saki jiki. To irin waɗannan ahkam ɗin idan aka samu 'yan zafin kai sai je su kawo su. Ku dinga bambanta marhala ta Makka da ta Madina. Marhala ta Makka manzan Allah malami ne mai da'awa. Marhala ta Madina kuma gwamnati ne, authority ne. Kada kuna waƙi'a ta Makka ku ɗauko ku garwaya ta da waƙi'a ta Madina. So da aka hatta ramuwa ba a ce musulmi su rama ba sai da aka taho Madina. Sannan Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda aka zalunce su su tashi su rama domin Allah yana da ikon ya taimake su. Alladina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Saboda lokacin ramawan yayi, Amma sanda lokacin ramawan bai yi ba, in an miƙe ba za a iya ba, Allah bai ce a tashi a rama ba. To shine da ya faɗi wannan, ƙala sai ya ce ƙul, ka faɗa. Fa atahu Muhammad bin Maslama, sai Muhammad bin Maslama izo isa mai shi, fa ƙala sai ya ce inna hadha ar-rajula, wannan mutumin, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sadaqata, ya tambaye mu ya ce a kawo sadaka, wa innahu qad annana, kuma gashi ya saka mu cikin wahala, ya takura mana. Wa inni qad ataituka aslaftuka, na zo gurinka ina neman ka bani ranci. Qala sai ya ce wa aidan wallahi latamullannahu, ya ce ai ni dama na san za a yi haka, wallahi sai kun kusa da shi. Qala sai ya ce ittaba'anahu fala nuhibbu an nada'ahu, ai muna bin sa ne, ba ma so mu ƙyale shi, hatta nanzura ila ayyi shay'in yasiru sha'anu, muna so sai mun ga ya lamarin annabi zai kare, tunda ai dama kafin ya tafi ya ce manzon Allah ya bashi dama in ya je zai faɗi wasu kalmomi. To shine da ya zo sai yake ce masa na zo ne rance nake so ka bani, ko da yana so ka bani rance, ya ce saboda mutumin ya ce sai kowa ya kawo sadaka. Ya ce to ni dama na san za a haka, za ku ƙosa da shi. Ya ce to amma dai duk da haka kai abin da nake so shine ka bani rancen, za mu ci gaba da bansa sai mun ga yadda ƙarshen al'amarin sai zama. Yana cikin rikicin annaba da Yahudu. Kuma ku duba ku gani, hatta yanzu a Amerika binciken da aka yi, ko da annabi ya zo garin Madina ya samu su suke da kamfanoni da bankuna wanda ke tafiyar da harkar riba. Riba shi yasa Qur'ani bai fara maganar riba ba a Makka sai da aka zo Madina. Su suke da wannan kuɗin. Shi yasa lokacin da Allah ya ce musu wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, dalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Sun ce wai a me bambanci tsakanin siye da sayarwa da riba? Kasuwa zaka je ka siyo abu ₦100, ka zo ka siyar 200, ka ba mutum rancen 100, ka ce kawo maka 200. To me bambanci tsakanin riba da siye da sayarwa? Allah ya ce ƙarya kuke yi. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ne ya halatta siye da siyarwa saboda ciki akwai amfani da ƙarfi da dabara kafin a samu. Ita kuma ribacin dukiyar mutane ne ta hanyar ɓanna. To su suke da wannan. Da haka duk inda kaga ana cin riba a duniya, da daga cikin shaidar da Qur'ani ya musu, wa aka zihimar riba wa qad nuhu anhu, ga cin riba gashi an hana su, an ce kada su ci, yana daga cikin sifarsu. To na daga ciki dama harkar ba da bashi da ruwa, da wannan aikinsu ne. In baka abu kaza sai na ƙara maka tukunna, sannan haka ake. To sai ya zo wa qad aradna, mun yi nufin an tuslifana wasqan aw wasqaini, ka ba mu rancen wusƙi ɗaya na dabino ko wusƙi guda biyu. Yace wa haddathana Amru wa ghayruhu marratan, Amru da waninsa sun bani labari, falam yadhkur wasqan aw wasqaini, bi ambaci wusƙi ko wusƙi ba. Da yadda an ce an zo neman rance ne, ka san bai hude malam. Faƙali sai ya ce to tun da kun zo neman rance ne, arhinuni. Na'am, sai ce arhinuni, wato ku kawo min jingina tukunna. Eh, kun san bai kamata in ba ku rance haka kawai ba. In na ba ku rance ban riƙe wani abu a matsayin jingina ba, to ai ka gani kuma kuɗi na zai salwanta. Qalu, suka ce ayyu shay'in turidu, to yanzu wani abu kake so mu kawo maka jingina? Qalu, sai ya ce musu irhanuni ne sa kun ku kawo min jinginan matanku. Ka ji fa mace wai a ba da ita jingina, saboda ba Yahudi ba ƙaramin matsiyaci ba ne, wai a kawo mai jinginan mata. Qalu, sai suka ce kaifa narhanuka nisa'ana, ya zama kawo maka jinginan mata, wa anta ajmalul arabi, bayan kai ko a cikin Larabawa ma kana daga cikin kyawawan mutane. Qala, sai ya ce farhanuni abna'akum, ta ku kawo min jinginan ƴaƴanku mana. Qalu, suka ce kaifa narhanuka abna'ana, ya zama kawo maka jinginan ƴaƴanmu? Fa yusabbu ahaduhum, ai nan gaba sai a zagi ɗayan su. Fa yuqalu, sai a ce Ruhina, an ba da jinginar ka bi wasqin aw wasqaini, da wasuƙi na ɗaya na dabino ko biyu. Hada arun alaina, mu baka jinginar matanmu da 'ya'yan, wannan abin aibu ne gare mu. Walakin na narhanuka al'amata, sai dai za mu kawo maka jinginan makamai tunda za mu karɓi kuɗi. Ƙala Sufyan, shine Sufyan ya ce ya ani as-silaha, abin da yake nufi shine makami. Fawa'adahu, sai shi Muhammad bin Maslama sai ya masa alƙawari an ya atiyahu, zai zo masa. Faja'ahu laylan, sai izo masa da daddare. Yanzu tunda ya yadda a kawo jingina ta makami, sai ce to shikenan za mu zo da daddare. Da shi Muhammad bin Maslama ita shi tafiya, wa ma'ahu Abu Na'ila, sai ya ɗauki Abu Na'ila, wa huwa aku Ka'abu min rada'a, ɗan uwan Ka'abu ne na shayarwa. Saboda kun san mu anan ne bai zama sha'i ba. Na daga cikin abin da ake la'akari da su a ɓangaren Laraba in za a yi aure, hatta bincike sai an yi wance da za ta auruwa ne, shin shayarwa ba ta haɗa su ba? Shi yasa za ka ga Allah da ya tashi sai ya ce wa akhawatukum min rada'a, da ƴan uwanku na shayarwa. Saboda kana iya sai kaya aure, mace ta tare, ana zaune kana fiki-fiki da ido, ana an ga kwasha mai, sai ga wata tsohuwa ta yi sallama ta shigo, sai ta ce wane ne? Eh. Wannan wance ce? Eh. Sai ta ce ayya, ai ba aure tsakaninku. Ai da shayar da kai. Aka wata mata ta yi wani wallahi, kawai ta yi sallama ta shiga gidan, ta duba ta ce wane ne? Eh. Wacce ce? Ta ce ayya, ai ba aure tsakanin. Eh, shikenan, ba 'ya'yan haram ba ne. Saboda ai musulunci yana da ƙa'ida na cewa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min, falamma lam yataban annahu aduwwun lam yatabarra'a min. Sanda bai bayyana cewa ba maƙiyin Allah ba ne, sai ya ce kaga tsohuwa kawai ana zaune lafiya zaki zo ki kashe min aure. Sai ya tashi, sai ya tafi wajen Annabi ya ce mai saka abin da ya faru. Annabi ya bincika ya ga haka ne kuma da gaske ta shayar da su. Sai manzo Allah ya ce to kaifa wa qad qila, ya za a yi ta faɗa kuma ya riga ya tabbata. To da haka zaka ga mace na iya haifar da ɗa, in ta ga ba ta buƙata sai ta ɗauke shi ta kai wani gurin sai a shayar da shi. Larabawa suna yin haka. Fada'ahum ila al-hisn, sai ya kira su ya ce su zo su raka shi wajen ganuwar shi mutumin. Fa nazala ilaihim, sai ya sauka zuwa gare su. Fa qalat lahu imar, da suka kira shi zuwa ga ganuwar gidan shi, sai shi Kabu bin al-Ashraf sai isakku. Fa qalat lahu imra'atuhu, sai matarsa lokacin da suka zo da daddare da niyyar sun zo kawo masa jinginan makamai, sai matarsa ta ce masa aina takhruju hadhihi sa'a, yanzu fa dare yayi, ina zaka je? Fa qala, sai ya ce inna ma huwa Muhammadu bin Maslama, ai Muhammadu bin Maslama ne, wa akhi, da dan uwana Abu Na'ila, Abu Na'ila. Wa qala ghayru Amr, wanda ba Amru bai ce wa radi'i Abu Na'ila, abokin shayarwa ta ne Abu Na'ila. Yace innal karima, ya ce bari ki da shi fa mutum mai karamci, law du'iya ila ta'anatin bilailin la ajaba, da za a kira shi a ce ma rigima ta taso ya fito da daddare, wallahi zai amsa kira, ba zai ɓoye ba. Qala, sai ya ce wa yudkhilu Muhammad bin Maslama ma'ahu rajulaini, sai ya shigar da Muhammad bin Maslama cikin ganuwar gidan shi, tare da shi akwai mutane guda biyu. Ƙila li Sufyan, sai aka ce ma Sufyan sammahum, an kira su Amrun Amrun. Qala, sai ce samma ba'dahum, a ya kira shasin su. Qala Amru, sai Amru ya ce ja'ahu bi rajulaini, sai zo masa da mazaje guda biyu. Wa qala ghayru Amru Abu Abbas bin Jabar wal Harith bin Aus wa Abbad bin Bishr. Qala Amru, Amru ya ce ja'a ma'ahu bi rajulaini, sai ya zo masa da mutum biyu. Fa qala, sai ya ce idza ja'a, idan ifito mutane guda biyu da ya tafi da su, fa inni qa'ilun, zan ci masa, zan karkato bi sha'arihi, Cewa kai aiko gashin nan naka akwai kyau, fa ashimmuhu, da Allah ko zaka bani dama, na ji kana kanshin turare, in shaki kanshin turaren da ke jikinka. Yace fa in ra'aytumuni, in fa idza ra'aytumuni, in kun ganni, istamakkantu min ra'sihi, na dafe kansa da kyau, to fa dunaku, to gare ku, fadribuhu, ku sare masa wuya. Wa to na farkon yana fito ya ce ka gaskiya wannan gashin naka fa yayi kyau, ko za ka bani dama in taba? Ya ce eh, taba mana. Ya ce ka gashi ko na ji kana ƙanshin turare, ko za ka bani dama in shaƙa? Ya ce eh. Ya shaƙa. Wa ƙala marratan thumma ushimmukum. Da aka sake dawowa na biyu ya ce bari in taɓa gashin, na ji kana ƙanshin turare, to tunda ni na shaƙa, ya ce to a su ma mutane na ya kamata a ce sun shaƙi ƙanshin turaren nan. To gafin da wannan yana zuwa isa mu kansa sai kawai imatsin shi. Dama ai ya ce musu fa nazala ilaihi a mutawashshihan, sai gashi ya sako zuwa gare shi a yana mutawashshihan, shine mutalabbisan bi saubihi, ya sanya tufafi sannan da makami na yaƙi. Wa huwa yanfu min hurihu tayyib, yana tashin turare mai ƙanshi. Faƙala sai ce ma ra'aitu kal yawma rihan ai atyab, ban taɓa ganin turare mai daɗin ƙanshi ba irin yau. Wa qala ghayru amr, wanda ba amr qala ya ce indi a a'taru nisa'il arabi wa akmalul arabi, ya ce ni a guri na akai mafi daɗin turare na mata ko mafi cikar turaren Laraba. Qala amru, sai amru ya ce fa qala, sai ya ce ata'adhanu li an ashumma ra'asaka? Da ya fito sai ya ce to da Allah ko zaka bani dama in shaƙi turaren da ke kanka? Qala na'am, sai ce fa shammahu, sai ishaqa. Thumma ashamma ashabi, sai ce bari in sake shaƙa na biyu don in shaƙan ma wa'inda nake tare da shi. Thumma qala, sai ce a ta'adhanu li? Qala na'am. Falamma stamakkana minhu, to lokacin da ya tafi bare ya shaƙa na biyu, da ya dafe kansa ya tabbatar ya riƙe shi ya sa shi irin alokon nan yadda mutum ba zai matse ba. Ƙala sai ya ce to dunakum, gare ku. Faƙataluhu, sai suka kashe shi. Thumma ataw rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa akhbaruhu, sai suka zo wajen manzon Allah suka ba shi labari cewa aikin da annabi ya sa an gama. Da haka a wata ruwayan wani daga cikin wanda yake zagin annabi da annabi ya tura aka kashe shi, ɗaya daga cikin sahabban ba ta inda zai iya faɗowa ya fito sai ta gidan sama ne ya faɗo ya kare da jan ƙafa izo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labari ga abin da ya faru. Ana zuwa manzon Allah ya ce ina kafar take wacce ta kare? Ya ce gata. Kawai ishafa kafar nan take sai mutumin ya miƙe, sai zamanto an kasa gane wacce ce mai lafiya wacce ce mara lafiya. Ka gani? Fada ka wani ya zo ya kalla kawai ce wai annabi ba likita ba ne. Ai ko annabi ya abin da babu likita da zai iya yi. Ka gani? Wa kana Ka'ab bin al-Ashraf sha'iran yahudiyya, gashi mawaki gashi ba Yahudi. Wa kana yahju Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma yakan yi waƙa yayi ma annabi zambu. Wa fi riwayati Jabir inda al-Hakim fil Iklil faqad adana bi shi'rihi. Manzo Allah ya ce ya cutar da mu ta hanyar waƙoƙin da yake. Wa qawwal mushrikin, kuma ya ƙarfafa mushrikai. Shi yasa ku gane shi mujarradin kafirci daban, sannan a cikin kafare wanda ya ɗauki zagin annaba a matsayin sana'a daban. Shi yasa akwai wanda suke yin waƙoƙi suna zagin manzan Allah, amma ran da annabi ya shiga Makka ije i fatahu, akwai ɗaiɗaikun mutane da annabi ya ayyana ya ce wala ku sun kama ɗakin Ka'aba labulan suna manna da shi, aka same su a kashe su. Saboda sun mayar da waƙa su zagi manzan Allah shine sana'arsu. Amma su Abu Sufyan da su ko rigima suke yi da faɗa da ba waƙa suke yi ba, ba su mayar da waƙa ita ce aikin da sai sun zagi annabi da ita ba. Ai kaga yana cikin wa'inda annabi ya ayyana cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira ko yana ciki. To shikenan, Falamma talaba an-nabi sallallahu alaihi wasallama lahu farisan min as-sahabati al-kiram fursan al-islam, lokacin da annabi neman masa gwarzo daga cikin sahabbai masu karanci, gwaraza na musulunci, qama ilaihi Muhammad bin Maslama, Muhammad bin Maslama ita fi zuwa gare shi. Wasta'adana annabi, sai ina izinin annabi fi an yu'arrida alaihi bil kalam, ya bujiro masa da wani zanci wanda yake da abin da Bahaushe ke cewa jirwayi kamar wanka ko. Wa fil ma'aridi, a cikin abin da yake maganar da take tana da jirwaye mai kamar wanka, wato manduhatun anil kadibi, wato yana da faɗi dangane da abin da ya shafi a lamarin ƙarya. Ƙarya daban, maganar da take a tare jirwaye mai kamar wanka daban, wacce za ka faɗi ta kana iya ɗaukan fuska guda biyu. Wanda kake magana da shi yana nufin ɗaya, kai kuma kana nufin ɗaya ko? Ai shi yasa Allah madaukakin sarki a munasabar abin da ya shafi maganan abin da ya shafi idda shine abin da aka hana, ba a yadda da shi ba. Amma ta'arid, jirwaye mai kamar wanka, wannan babu laifi. Fa akbara Ka'aban, sai iba Ka'abu labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qad annana ay abana wa balaga minna alju, ya dora mana, ya gajiyar da mu, kuma wahala ta kai mana makura. Hiya ta hatamilu, wannan kalmar da shi Muhammad bin Maslama yi amfani da ita za ta iya ɗaukar ma fahimahu Ka'ab, abin da Ka'ab ya fahimta, min annahu sawfa yamulluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa da sannu annabi ya ɗora musu wahala da za su kusa da annabi. Wa hiya tahtamilu, kuma za ta iya ɗaukan annahum yabdhuluna fil Islami, suna ba da duk abin da ya kamata a bayar a musulunci, wa yatahammaluna al-mashaqqa, suna ɗaukar ababen da suke akwai wahala, fi sabilillahi, a tafarkin Allah. Wa qada rawu ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya ruwaito annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan matsalan ta riga ta ainihin wato ƙare, masha ma'ahum ila Baqi'il Gharqad thumma wajjahu, ya tafi da su zuwa Baqi'il Gharqad. Faqala intaliqu ala ismillahi allahumma a'inu. Annabi ya ce ku tafi akan sunan Allah, Allah ka taimake su. Wa qad zahara fi qissati qatl Ka'ab, kuma ya bayyana a cikin kissan nan ta kashe Ka'ab, tawfiqullahi azza wa jalla li Muhammad bin Maslama wa sahibihi, tawfiqi na Allah ga Muhammad bin Maslama da abokansa. Wa inna ma dafa as-sahabatul kiram, abin da ke tunkuɗa sahabbai zuwa ga wannan matsayin, ila hadhihi al-mawaqif al-imaniyya, shiddatu mahabbatihim li rasulillahi, tsananin sanda suke wa annabi yasa in annabi ya ce ayi abu ba sa iya musawa annabi, suna cewa ba zai yi ba. Wa mubadaratihim, da gaggawar da suke da shi, litanfizi awamirihi, wajen zartar da umarninsa. Haka nan Sumama, shi ma wani babban mai kuɗi ne a ƙasar Yaman, da Allah ya jarrabe shi da ƙin annabi a farkon lamari. Wata rana annabi ya tura ɗan saƙo, ambasado a ƙasar Yaman, ya kama ɗan saƙon manzan Allah ya kashe. Abin da ya yi ta'addanci ne, ko yanzu a duniya ba a yi a kama ambasadan wata ƙasa a kashe. Yana gamawa labari ya zo manzan Allah, annabi yake cewa waye zai ɗaukan mun mataki akan Sumama, domin ya cutar da Allah shi ma? Ana gama magana sabai suka ce an gama ya Rasulullahi. Wala kafin ka ce me, an tashi wata ƴar ƙaramar runduna ta je Yaman ta ɗauko shi, ko sai gashi an direwa annabi shi a gaban masallaci. Haka ake son jagora, haka ake son mabiya, ka gani? To aka zo aka ɗaure shi a ginshiƙin masallaci. Amma yanzu kwanan nan fa na ji an ce a Kano wani malami wai ya ma wasu fa nasiha fa suna shan ganye. Ba fa kama shi ya ƙi mai duka ba ba zagin shi ba, wiwi suke sha a unguwar, ya mai nasiha, ya biyo ya zo ya kashe shi, saboda kawai ya mai nasiha ya ce a daina shan wiwi a gurin.
Ta duk mutumin da kaga yana iya wa masu karantar da addini jafa'i, ya zage su, yana iya kai masa farmaki, billahi lazi da yana rayuwa a zamanin da annabi ke ciki, to yana cikin wanda da shi za a zagi annabin, da shi za a kai wa annabin farmaki. Kun lura? Domin biyu Allah ya haɗa cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, sannan wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. To shine sai yake cewa da kuma zartar da umarnin da aka zo aka ɗaure shi a cikin masallaci, yana ɗaure a ginshiƙin masallaci. Rana ta farko annabi ya zo ya same shi yana ɗaure, ya ce Sumama, mai kake tsammanin zan maka? Ya ce ya Rasulullah, in ka kashe ni, ka kashe mutumin da ya cancanci a kashe shi, don ka tura ɗan saƙo na kama shi na kashe. Idan kuma kana so in biya ka diya, zan biya ka. In kuma ka yi min afuwa ka ƙyale ni, kuma kowa ya san halinka ne wannan. Sai da aka yi rana ta biyu, ta uku, kuma yana ɗaure da kansa ya faɗa, ya ce ya je manya-manyan ƙasashe na duniya masu mulki, amma wallahi bai taɓa ganin wani ɗan adam da ake girmamawa a doron ƙasa ba irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah. Bai taɓa gani ba. Ya ce a mutumin da in ika koma jina ba ta faɗuwa ƙasa, rige-rige ake a tare, eh ko kuwa? Ya ce in yayi ruwan alula rage, kai ka ce kamar za su yi yaƙi, za su yi faɗa saboda ragowar ruwan alulan. Saboda wannan babu saɓani tsakanin malamai, duk abin da ya fito daga jikin manzon Allah ana neman tabarruki da shi. Da haka shi yasa idan annabi ya gumi, in yana fitowa, kar ka ɗauka kawai mujarradin gumi ne. Gumin da annabi yake in yana fitowa daga jikinsa, ƙanshin gumin ya fi ƙanshin almiski. Da haka in yana fitowa za ka ɗauka cewa ƙananan lu'ulu'u ne ke fitowa daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine sai yake cewa qala ibn Isa raja'a Ka'ab bin al-Ashraf ila al-Madina. Ka'ab bin al-Ashraf ya dawo Madina, fa shabbaba bi nisa'il mu'minina, sai izo yana ambatan matan mu'minai, tun yana ambatan kansu har ya dawo yana ambatan da yake hatta azama sai da cutar da su. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حدثني عبد الله بن المغيث بن أبي بردة من لي بابن الأشرف. من الله يتي وايد يدوك mataki akan Ibn Ashraf. فقال له محمد بن مسلمة أخو بن عبد الأشرف أنا لك به يا رسول الله، أنا أقتله، زن كشش عليني. قال سيتي faf'al in qadarta ala zalika, je ka zarta in ka samu iko akan wannan. Kuna ganewa? To kun ga wannan lokacin da annabi yake a Madina, shi shugaba ne, gwamnati ce mai zaman kanta, yana iya sawa a yi. An gane? Wa qala Hassan bin Sabit yadhkuru qatala Ka'ab bin al-Ashraf wa Salam bin Abi al-Haqiq, ya ce lillahi darru usabatin laqaituhum ya ibn al-Haqiqi wa anta ya ibn al-Ashraf يسرون بالبيد الخفاف إليكم فرحا كأسد في أرين مقرف حتى أتوكم في محل بلادكم فسقوكم حتفا ببيد دفف مستنصرين لنصر دين نبيهم مستصغرين لكل أمر مجحف. Yace lillahi da usabatin, kai Allah ya albarka ga wasu jama'an da laqaituhum, na haɗu da su. Ibn al-Haqiq, ya kai Ibn al-Haqiq, shi ma wani mutum ne da annabi ya tura ya ce a je a kashe shi. Wa anti ibn al-Ashraf, hakanan ya kai Ka'ab bin al-Ashraf. Yasuruna, wa'annan jama'an sukan yi tafiya bilbidil khifafi, da ainihin wato farare na takubba, ga yawo jini ka na wuce ka ɗauke nan ilaikum zuwa gare ku, farhan, kuma sukan zo muku suna farin ciki ne, ka usdin, yadda ka san zakoki, fi arinin, a cikin rukukin daji, mu'urifi, wanda yake ainihin wato cike da wato bishiyoyi manya-manya masu yawa. Tunda ka san an ce zakin da ke zama cikin rukukin daji, to wannan zakin ya fi haɗari.
Hatta atawkum, har sai sun zo muku, fi mahalli biladikum, a inda kuke zaune a cikin garuruwanku. Fasaqawkum hatfan, sai su shayar da ku mutuwa, bibidin, da farare na zuffafi, ainihin wato a takobi masu saurin kisa. Mustansirina li nasri dini nabihim, suna neman taimako saboda wato su taimaki addinin annabinsu. Mustasgirina, suna masu ƙanƙantarwa, li kulli amrin, ga dukkan kowane irin al'amari wanda yake mujhifi, wanda ake sadaukar da rayuka da dukiya ainihin wato a kan shi. Abinda ake ganin yana da wahala, ba za a iya sadaukarwa ba, sai su sadaukar da dukiyarsu da rayukansu a kan shi. To wayannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda malam ya bayar da misali ne. To mawqifi zai dan ba da ɗaiɗaiku na sahabbai, amma sahabban annabi in ka ɗauke su a dunkule, Allah Maɗaukakin sarki cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sai ce fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Da haka ina ganin ba zan yi dogon karatu ba duka. Akwai ɗan uwa Malam Jamilu daga Maraban Jos, muna tare da shi. Akwai kuma ɗan uwa Malam Hamza Albayan daga Abuja, sun zo sun kawo mana ziyara. Ina ganin mafi ƙaranci ya kamata in ba kowa dama ya zo, ko minti goma goma kowannen ku ya zo ya gaisa da mutane, ya yi ilka'in wasu kalmomi da mutane za su amfana. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Fadaka bismillah. Ya na ga za ku fara gaddama ne? To ko ku zaɓa ko kuma ni in danko duk wanda na danko, ko kuwa? Amma dai wannan ya sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan babban majalisi mai albarka, majalisin malaminmu wanda ake gabatar da ainihin darasi a cikin littafin Mawaƙifu Imaniya. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala abin da mu saurara Allah ya sanya masa albarka. Malaminmu Malam Musa Asadu Sunna, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa ikhlasi a cikin ayyukansa. Muna roƙon Allah ya ƙara ma iliminsa albarka. Gaskiyar magana, kujerar ta yi mai girma ƙwarai da gaske. Mun zo mu ji karatu ne, kamar yadda ko da ba ma zaune a nan, wato ainihin daga duk inda muke na muna bibiyar wannan karatun. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna wani zamani da idan ka ga mutum bai yi karatu ba, to gaskiyar magana bai da uzuri a gurin Allah ranar alƙiyama. Wannan darussan mu duka ba sa wuce mu gaba ɗaya. Duk wanda ake yi da an ƙare muke saukewa kuma muke bibiya. Shi yasa da yawa, duk wance duka ma littafan da ake yi, in ba wannan littafin ba da ƙila ba a daɗe da fara shi ba, darasi 10 ne kawai, 12, babu darussan da ba mu da littafan muna bibiya kowane lokaci.
Kuma muna amfana inda muga da buƙatar mu kira malam mu tuntuɓa za mu yi, kuma muna kira muna irin wannan tambayoyi na ilimi. Muna roƙon Allah ya saka mu malam da alkhairi. Kalma ɗaya da malam yana yawan gaya mana ita kuma ya ɗora mu a kai shine ikhlasi, ikhlasun niyya. Wannan ayyukan da ake yi in ba ikhlasi wallahi ba za su yi ba. Shi yasa wasu damuwarsu nasarar da malamai ko malami yake kaiwa a da'awa, wani mataki da ya kai wanda a tunaninsu bai kamata ya kai ba. Ba komai ke kai mutum ɗan adam irin wani mataki da ake ganin bai kamata ya kai ba face ikhlasi. Da haka kowanne mai da'awa ya yi da'awarsa, amma ya tsarkake niyya ya yi don Allah. Shi kuma wannan ikhlasin ba ni ne yanzu zan fito in gaya ma duniya cewa ina da ikhlasi ba, ba kuma wani ne zai fito yi bayanin cewa yana da ikhlasi ba. A'a, shi ikhlasi sirrun ne bainal abdi wa rabbahu, wani irin ɓoyayyen sirri ne da yake tsakanin bawa da mahalicinsa. Da haka shi ikhlasi sirri ne tsakanin bawa da mahalicinsa. Duk abin da kake yi in don Allah kake yi, shi Allahn da kake yi don shi ya sani. In ba don shi kake ba, shi Allah ɗin ya sani. Da haka mu tsarkake niyyarmu. Babu riba mutum ya waye gari yana faɗi tashi yana wannan da'awar, a ce an waye gari an je gaban alƙiyama, gaban Allah a ranar alƙiyama, Allah ya ba da shaida gaban mala'iku, gaban kowa cewa ba dan Allah ya yi ba. Babu asarar da ta kai wannan. Da haka da mu masu saurara da kuma al'umma malamai da suke cikinmu, babu abin da ya rage mana irin ɗaukar ikhlasi dukkaninmu mu yi don Allah. Duk waɗanda kake gani sun yi nasara a wannan da'awar, a wannan addinin namu na musulunci, wallahi ba komai ya kai su ba face ikhlasi. Idan mun tsarkake niyyarmu, mun yi don neman yardar Allah, mun yi don nufatar Allahu subhanahu wa ta'ala, duk abin da kake so na dama, na ɗaukaka, na kaza, sai Allah ya yi maka shi. Amma idan babu ikhlasi, wallahi ko an fara sai kaga mutum ya zo ya faɗi. Rashin ikhlasi shine abin da ya karya wato ainihin waɗanda kake jin ƙissoshinsu da yawa a cikin Alƙur'ani. Idan abubuwa sun taho sai ga an waye gari sun rushe, sun lalace, saboda an gina babu ikhlasi. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan yi don Allah. Abu na gaba, muna jinjina, muna godiya da irin gwagwarmaya da malam yake yi, babu dare babu rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara kare gaban shi da bayansa. Babu shakka idan kana bibiya, na fito daga jihar Kebbi, wani daga can bawa Allah yake gaya mana kullum yana bibiyar malam. Idan kana bibiyar abubuwa da suke faruwa da waɗanda suke bibiyar malam da wasu abubuwa a wannan da'awar, wallahi sai kaga kamar malam ko ruwa ma ba zai iya sha ba. To amma kuma da yake Allah Maɗaukakin sarki dan shi ake ba don wani ba, za ka samu waɗannan ƙorafe-ƙorafe da waɗannan abubuwa da suke tasowa babu abin da yake rage wa mai da'awa. Wannan dama Allah ya gaya mana daga cikin siffar masu yi don Allah, suna isar da saƙonsu ga al'umma, wala ya kafuna laumata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi, kamar yadda ba sa shakkar dukkan mai wani barazana. Amma tabbas in ka kalli irin rigingimu da malam yake tarowa, lallai dole ka riƙa jin tsoro ko wani abu mana iya faruwa da shi. Amma Allah muke roƙo ya kare rayuwarsa, ya kare mutuncinsa, ya tabbatar da mu da shi akan daidai. Waɗannan su ne 'yan kalmomin da za mu ambata. Kamar yadda na ambata mana cewa kujerar ta mun girma ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، الحمد لله الوالي الكبير المتعال المنشئ السحاب الثقال الواصف نفسه بشدة المحال، والصلاة والسلام على منقذ الناس من الضلال الموصوف حسن الحال المتكلم بأجمل من الآل، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan gaisuwa ta musulunci wadda ta gabata, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa da ƙarfin ikonsa da ƙarfin mulkinsa ya ba mu ikon halarta wannan majalisi na babban katafaren shehin malaminmu Sheikh Malam Musa Yusuf Asadu Sunna hafizahullah. Muna roƙon Allah ya ƙara malam lafiya. Wannan gwagwarmaya da aka yi, an ɗibi shekaru ana ta bugawa, gashi nan har yanzu dai ana ta bugawa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma malam lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara mashi tsawancin kwana, Allah ya shirya mai da zuri'an shi da al'umma da ake haɗuwa da ko da yaushe ana ta wannan ayyuka. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu sabati akan wannan aiki da malam yake ta ɗora mu a kai. Alal haƙiƙa, kamar yadda ɗan uwa Malam Usman Hamza Albayan ya yi magana ne, ba ka ganin ina magana ma bakina yana ta rawa, amma kowa ya sani ya sani, amma dai saboda kujerar da na gego ne ita ce abin ta min nauyi. To amma kamar yadda ɗan uwa ya faɗi ne, mun fito tun daga Funtuwa jiya, mun gabatar da karatu a can, sannan gaishe da malam kuma muka isar da wannan saƙo zuwa gare shi. To wannan ta sa akwai karatu, malam yana shirye-shirye zai tafi wajen karatu. Muka ce to mu ma wannan karatu ko da yaushe muna bin shi, amma yau tun da mun zo ba za mu tafi ba sai an je gurin karatun nan da mu. Kuma gashi alhamdulillahi mun zo, kuma gashi mun kwankwaɗi karatu tancarar, kuma sai muka ji ana kiran sunayenmu mu zo mu gaisa da al'umma. To mun gaisa da al'umma, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Cikin karatun da na kwankwaɗa yanzu a gaban malam, mun kwankwaɗi karatu, mun ji an ba mu kisa wani katafaren kafiri Sumama. To wannan kafiri an yi gwagwarmaya, ya kashe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai kala daban-daban. To shine har yanzu kuka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga sahabbai a je a sunkuto Sumama ibn Asal. Aka sun abinci daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kawo mashi, amma an yi an yi a musulunta ya musulunta, ya ƙi ya musulunta. Amma duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rera karatun Alƙur'ani mai girma, haka za a yi hajujuwa da aya a cikin Suratul Fatiha ko Bakara ko Ali Imran ko Nisa'i ko Ma'ida ko An'am ko Araf ko Anfal ko Tauba ko Yunus ko Ra'ad. Haka za a wurgo ayan nan sai ta dira kan zuciyar tantanin makwalatan ɗawisun zuciyar Sumama ibn Asal. Amma ya labarin musulunci? Ya ce ba zai musulunta ba. Sai da aka ɗibi tsawon kwana 3, daga nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sumama, ana ta fama da kai ka musulunta, amma ka ƙi ka musulunta. Ya ce, ya Rasulullahi, ai ni da in musulunta a ce na ji tsoro ne ka kama ni, na ji tsoron ka kashe ni, shi yasa na musulunta, to kwanmu ma an mutu kawai a kashe ni. Kawai sahabbai wannan ya kewayo yana zara takobi yana shi a bashi kawai shi zai fille mai kai, wannan ya zagayo, wannan ya zagayo, kawai sai ya ce ku ƙyale shi, na yafe mashi. Fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na yafe mashi. Ce to ya Rasulallah, a ce an yafe mu, aka ce an yafe mai. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, kaga irin ka sassaɓa da ɓaramɓara ma fa da ka tobarar da ya taho yayi fa, amma kuma ka yafe mashi. Ya ce ku ƙyale shi, na yafe mashi. Kuma sahabbai dama haka suke, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, sami'ina wa ɗana, sun ji kawai sun yi biyayya. Sannan ya juya zai tafi, ya ce, ya Rasulallah, sun ƙwace mini takobin da na ce ina nan ina hari haka ma zan kashe. Ce kun ƙwace mashi? Aka ce, ya ce ku bashi abin shi. Doki sun ƙwace, ya ce ku bashi abin shi. Haka ya juya ya tafi har gida. Tunda ya je ga an yafe mashi, yafewa gaba ɗaya an yafe mashi. Kawai daga nan Sumama ya juyo ya dawo wannan masallaci na Madina, ya aje takobin shi gefe, ya aje dokin nan gefe, ya shigo cikin masallaci ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda sahabbai ake mamaki.
Aka ce, "Sumama, kwanan ka 3 a nan gurin fa kana ɗaure a cikin wannan fila ta masallaci, amma an yi ka musulunta, ka ƙi ka musulunta." Ya ce, "Ai lokacin ina bursunan yaƙi ne, amma yanzu da na tabbatar ka yafe mana har a zuciya kuma ka yafe mana ne, to na tabbatar in kai ba annabin Allah ba ne, babu yanda za a yi in daɗe ina maka wannan ɓaramɓarama, yau carab a kamo ni kuma ka ce ka yafe mana in kama hanya in tafi." Ya ce, "To ya Rasulullahi, yanzu na shirya ne dama, duk abin da ya faru in ya faru muna zuwa umara. Daga sannan duk wanda na kashe na kashe, in kai ma na samu sa'a na kashe ka, to yanzu gashi abu bai yi ba ma, ƙarshe na musulunta. To yanzu ya labarin umara ta? In na je zan yi umara irin yadda nake yi kuwa?" Ya ce, "A za ka iya zuwa ka je ka yi, sai dai sai ka ba a hankali, kaga yanzu kai musulmi ne." Ya ce, "Ya kuke yi?" Ya ce, "In suka je suna ɗawafi a cikin ina, a cikin wato ainihin wannan guri, in suka je suna ɗawafi ya suke yi? Na farko dai suna tsirara, saboda wai yanzu waɗanda ke cikin wato ainihin garin Makka yanzu su ne gumaka fa guda 360 fa. Akwai masu Lata, akwai masu Manata, akwai masu Uzza, akwai masu Hubal, kowane gida da irin nasu. Amma wai yanzu su ne suke da kaya mai tsarki. Wai yanzu wanda ya zo daga wani garin ya taso, kayan shi ba mai tsarki ba ne, sai dai ɗauki haya a gurinsu, ko kuma in bai da kuɗin da zai ɗauki haya to ya yi ɗawafin tsirara a haka." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To kaga wannan ba musulunci ba ne." Ya ce, "Na biya kuke talbiya?" Ya ce, "To talbiyar da muke yi a jahiliya muna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikun huwa mallatuhu wa ma malak." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wannan shirka ce." Ya ce, "Ka daina, ka yi talbiya ta musulunci: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak." Yace irin wannan talbiya ita zaka yi idan ka je. Yace amma ka ba hankali, mutanen nan ba su musulunta ba fa. Yace, "Ya Rasulullah, ni dai in dai ka amince ka yarda, ni dai ka rabu da ni kawai, zan ji." Ya ce ka je. Sumama ibn Asal ya tafi, ya hau doki, ya je ya fara ɗawafi, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya riƙa innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. A nan take mutanen garin Makka suna jin wannan suka ce, "Wannan mahaukaci ne wannan. Muna da gumakan guda 360 a cikin ɗakin Ka'aban, ka ce babu abokin tarayya." Mai adda ya ɗauko, mai gariyo ya ɗauko, mai barandami ya ɗauko, mai adda ya ɗauko, mai lauje ya ɗauko, kowa ya tunkaro da gudu ya zo, sai ya ga Sumama shi ne ya musulunta yanzu. Wallahi ba wanda ya isa ya matso, dan an san shi in ya falla takobi to sai bai taɓa karawa da mutum bai kai shi lahira ba. Duk wanda ya matso to sai ya nemi ya kai shi lahira. To sannan da ya falla wannan takobi, yana fallewa kowa ba wanda ya isa ya matso. Duk wanda ya ɗauko addan shi da ɗan laujen shi ya rugo da gudu kawai, sai ya nemi guri ya dakata. Sai da ya yi ɗawafin shi ya gama, ga sunan suna kewaye, sai ya ɗaga hannu ya ce, "Ya ahala Makka," ya ce, "Ya ku mutanen garin Makka, man arafani faqad arafani." Ya ce, "Wanda ya sanni ya riga ya sanni, wa man lam ya arifani fa ana Sumama ibn Usal." Ya ce, "To wanda kuma bai sanni ba," ya ce, "ni ne nan Sumama." Ya ce, "Waye yake so ya tafi lahira?" Ba wanda ya isa ya matso. Ya gama, ya kama hanya ya tafi ina? Ya tafi wato ainihin ya tafi garinsa ƙasar Sham. Ya kama hanya ya tafi, ya je can kawai shikenan. Bayan ya je wannan guri, ya je ya zauna. To zuwa can ya ce, "To ba dai ku ba ne, mu ne masu ƙiyayya da wannan musuluncin, amma mun gano shi ne gaskiya, mun zo mun rungume shi mun riƙa. Amma ku kuma da kuke gani ku zo ku cinye ma Allah abinci, ana yi maku oda alkama daga ƙasar mu, ana fito da ita, a zo a wuto da ita a kawo maku, to zan koma in ɗibi sojoji in tara bakin boda, ba za a ƙara shigo maku da abinci ba." Sumamatu ibn Asal haka ya koma, ya je ɗibi sojoji, ya je tara bakin boda. Yunwa ta yunwa ta ishi mutanen garin Makka, sai da aka haɗo kwamiti aka zo aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma Sumama ibn Asal magana akan cewa an kulle boda, abinci baya zuwa gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a kira Sumama, sannan ya zo ya ce ba a azabtar da mutane da yunwa. Amma mu shekara nawa aka kulle boda a ƙasar nan, muna ji muna kallo malam.
Muna ji muna kallo, wallahi malam, shinkafar nan 'yan gwamnati daɗin ci gare ta, kana ci tana wani bashar bashar washar. Can maza a masallacin Juma'a na ji wani yana ta faɗa wai man gyaɗan nan yayi tsada kaza kaza. Na ce a'a, ita shinkafar nan 'yan gwari da kake sowa ba jin mai take yi ba. Wallahi ita fa sai dai ka ajiye ruwa a kusan kai loma biyu sai ka ɗibi ruwa ƙut ka ƙarasa ta, saboda ba ta wani jin mai. Haba malam, Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Amma wallahi abubuwan da sai abu a hankali. Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. A yi haƙuri, kujera ta nauyi, yan kalmomi na faɗi, abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ka babu ladan shi. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana, ya yafe mana. Magana shi yasa nake yin ta da izza, saboda na san malam na kusa, inda muka yi tuntuɓe za a gyara mana. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kakka tsayar da abu. To ba sai na zauna ba ni, sai na zauna ko? To wayannan a Sheikh Malam Jamilu daga Maraban Jos da kuma shi dan uwa Malam Hamza, Malam Usman Hamza Albayan daga Abuja, Allah ya saka musu da alheri akan abin da suka gabatar. Lokaci yayi, wa inna ma maganganun da suka yi, a Malam Albayan ya yi magana akan abin da ya shafi ikhlasi, wanda wato na sha faɗa nake cewa abu guda uku ne idan Allah yana nufin ka da alkhairi sai ya ɗora ka a kansu. Abu na farko shine imani. Dukkan abin da za ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala na tarin tirin aiki, idan aka je lahira igiya ta imani da kai da shi ta tsinki, to aikin Allah bai da buƙatar shi. Wannan yasa akwai waɗanda za su je ma Allah da tarin tirin aiki mai yawa, amma suna kallo Allah zai ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Idan Allah ya azurta ka da imani a gaɓar farko, wanda ita ce take ƙulla alaƙa tsakanin Allah da bayi, ta sai kuma ya azurta ka da ikhlasi, shine duk abin da za ka yi zamanto Allah kake nufi da shi. Da haka kalman ikhlasi tun a yarenta na Larabci tana ɗauke da ma'ana guda biyu. Akwai al-ikhlasu da ma'anan keɓance abu, kamar yadda Allah ya ce falamma stai'asu minhu khalasu najiya. Naka khalasu ɗin keɓanta suka yi suna tattaunawa. Sannan al-ikhlasu da ma'anar abin da yake tsantsarsa, tataccen da bai da garwaye da kowane irin abu, kamar yadda Allah ya ce min baina farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina. To dole mai ikhlasi ya zamanto ya keɓance Allah da aikin, sannan ka kuma ya haɗa aikin Allah da na wani a lokacin da kake. Naka da aikin da kace na Allah ne kuma zo ka haɗa shi da na wani, duk yadda za a yi tafiya Allah sai ya ware maka aikin ka daban, na wani kuma da ka haɗa da nashi kace duka nashi ne daban, bai da alaƙa da shi. Sana abu na uku shine almutaba'a, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda Allah ke nufin sa da alkhairi zai masa tawfiki akan abu ukun nan: imani da ikhlasi da mutaba'a. Allah ka azurta mu da wa'annan hammu koma zuwa gare su. Gaba ta biyu, gabar da shi dan uwa Malam Jamilu ya magana ƙarƙashin kissar Sumama. Idan aka lura cewa musulunci asalan ba wai ya zo ba ne yana da ƙishirwa da yunwa sai ya zubar da jinin mutane. Ka je ka bincika za ka ga tare da zagin da aka yi wa annabi da duk batancin da aka mai a shekara 23 da Allah ya aiko shi, kwanan nan mutanen da Isra'ila ta kashe to ya fi a 'yan kwanakin nan kaɗai ya fi adadin abin da ya gudana na mutanen da aka kashe a yaƙi gabaki ɗaya a rayuwar annabi a shekara 23 wanda suka kashe a 'yan kwanakin nan kaɗai. So da manufar annabi shine ya sha jinin mutane ya kashe su, lokacin da ya samu dama a kan Sumama da ya kashe shi, amma bai yi ba. Su kuma Yahudawa Wanda duniya tana kallon abin da suke, ba wani mutum da zai ce abin da suke yi ba su cancanci kisa ba sai mutumin da yake azzalimi ne, shi ma yana goyon bayan abin da suke. Na farko dai mutane ne ƙazamai, ta yadda duk wani abu da baka yi tsammani ba na rashin ladabi ga Allah da annabawan Allah suna yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da ba su mai ba a garin Madina da ya koma. Shirya filan a gayyaci annabi, a rarake guri da niyyar a ajiye abin zama, sai ya zo yana tsammanin guri ne ya zauna abin ya rifta da shi, sai ya shirya zai fita, Allah ya turo Jibrilu a ce mai kada ya je ga abin da suka shirya. A je a ɗauko naman akuya a sa poison a ciki, guba, a ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don ya ci ya mutu. Duk wayannan mutanen a bakin tarihinsu sun yi. Kuma wannan da shaida Ƙur'ani cewa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna al-anbiya'a wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin. Suna kashe annabawan Allah babu wani dalili. Haka kawai sai su kama annaban Allah su kashe. Sun ce Allah talaka ne, su ne masu kuɗi. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sun ce Allah hannun Allah lankwasashe ne. Gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Duk ba abin da ba su faɗa ba na ɓatanci da rashin mutunci. Saboda haka tarihin me ya faru galibi zaka ga ana farawa ne daga lokacin da annabi ya fara ramuwa, ba a farawa daga me ya faru annabi ya tashi zai rama. Kuma duk duniya ta yarda da defense, kariya. Wannan yasa kowace ƙasa take tana da sojoji da duk abin da za ta iya yi na ƙarfi don ta kare kanta daga abokan gaba in sun kawo mata hari. Kenan kowane mutum ya halatta idan an kawo masa hari ya kare kansa, sannan ya rama farmakin da aka kawo masa. Amma annabi ne kadai shi bai halatta ba in an kawo masa farmaki ya kare kansa ko in an mai abu ya rama. Da haka sai su fara daga inda annabi ya fara kare kansa, ba sa faɗar mai ya faru a tarihi kafin ya fara kansa. Ya za a haife ka a gari, kana da uwa a garin nan, kana da dangi a garin nan, kana da kowa, garin da aka haife ka a kore ka ka bar garin, ka yadda ka fita gabarin ana neman ranka, sannan ka kuma koma can ba a ƙyale ka ba, sannan a ce wanda aka yi ma haka kuma bai da ikon ya tashi ya kare kansa. Wannan fa shine abin da aka yi a tarihi fa. To sannan gaba ta ƙarshe, maganar da yake faɗa, sahabbai su suna cewa annabi sami'ina wa ata'ana ne, haka wannan da shaida Qur'ani. Da haka Allah ya ce واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا. Dan Allah sai da ya musu gargaɗi ya ce wala takunu kal ladina qalu sami'na wa hum la yasma'un. To galibin mu yanzu haka muke, mukan ji amma jin da yake mara amfani. Su kuma sahabban annabi sun ji amma ji wanda yake yana da amfani, ta yadda suna ji suna ɗabbaka abin da suka ji tare da ainihin wato aiki. Magana ta ƙarshe da Malam Jamilu ya yi, ka san mutane masu saurare kala daban-daban ne. Ya ba da misali lokacin da Sumama ya je garin Makka, sai kana ba da misali ka ce wani ya ɗauko adda, wani ya ɗauko lauje, wani ya ɗauko barandami. To kana halattowa ne da nau'in makaman da wanda ke sauraron ka a nan zai iya gane cewa sun dai fito da wa da makamai. Amma yanzu wani yana nan in ba sa abu zai ce ka ji ƙarya, dama zamanin annaba akwai lauje ne. Shi iya abin da kwakwalwarsa za ta tafi a kai, kaji wai zamanin annaba akwai barandami. Ina so ku fahimci yadda mutane suke. A'a, kawai ka ba da misali ne wanda ke sauraron ka kwakwalwarsa ta iya halattuwa a lokacin sun fito da duk kowane irin nau'in makami da suke da shi, sai ka buga misali da abin da mutane suka sani a nan. Amma ba wai don kana nufin cewa lauje ɗin da barandami da dafafale da tsitaka da waye da waye da waye. Wannan shine Allah ta'ala ya mana albarka ga baki ɗaya. Abin da aka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kusure Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.